Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallo, muke gani a wannan rana ta yau, ranar Atanet, rana ce wadda tawagar Ƙauran Gwandu TV ta samu kawo ziyara a fadar mai girma Amirin Zorumawa da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, inda za mu isa domin ganawa da shi wajen kai gaisuwa, kamar yadda za ku ji daga bakin GM na wannan gidan TV kamin mu sari mai girma Amirin Zorumawa.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin. Amin. Amin.
Magabatan mu da albarza musulmi, Allah ka musu gafara.
Amin.
Ko da muka fuskanci barzahu, Allah ka kashe mu da imani.
Amin.
Tufa musu asiri, kuma Allah ka tufa mu asiri duniya, tufa mu asiri.
Amin.
Da babban mu, Allah ka shirya mu su.
Amin.
Allah ka sa mu albarka gare su.
Amin.
Marasa lafiya mu, waɗanda asibiti, waɗanda gidajen su, waɗanda lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Wanda ka taimako mu, Allah ka taimako
Amin.
Allah, muna roƙonka saboda
Mu alfahari da shugabanmu domin mu ji daɗin ayyuka, mu yayata ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma mu ƙara yayata ayyukan Aminu Zorumawa. Mai hankuri, na tashi ina sauri, ban gabatar da godiya da 'yan majalisa ka ba da kuma in media kawai da ke dama dan dama namu nan. Amin afuwa, ina godiya ƙwarar gaske. Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, kuma duk abin da kai buƙata, Ubangiji Allah ya baka kariya wadda aka wa ɗan adam, Ubangiji Allah shi ma ita. Muna godiya ƙwarar gaske bisa ka ba mu dama mun ka tashi na ɗaya mun kai wannan jawabi. A madadina Alhaji Yahaya Bi Abubakar, wanda aka sani da suna Alhaji Ulele, ina godiya ƙwarar gaske. Ubangiji Allah ya
Muna Allah mai kowa mai mu godiya, wanda cikin ikon shi da kaddarawa shi ya kaddara mu haɗu, kuma Ƙaura TV su zo su kawo mana ziyara ta ban girma da kuma shaida muna manuhohinsu, kamar yadda manaja ya faɗa. Alhamdulillahi, duk wanda adda suna Ƙaura ko mai lalurar Ƙaura ya wuce roƙon kowa, don Allah ya mishi, kuma shi kai ne mai wannan abun kwasan shi da alheri ya san shi. So abun yana da cewa inda ana wa wanda ka yi so, idan mutane za su a Ƙaura, to shi ba sai ya wani abu ga gidan TV ne ba. Sannan shi ya amfanin wa baya, akwai lalurori wanda suka zo, kana son ka ga bayan ka sun ɗauke shi. So yau cikin jihar Kebbi, tsakanin da Allah, in an ce ga gidan TV Ƙaura, bai ma kamata a ce shi ya mace ga wani abu da zai yi ba, sai dai mu da a general ɗin shi a EXCO mu muka yi wannan abun, shi ta shi gane shi. So amma da yake gaskiya ba mu sani ba sai yanzu. So sannan kuma ni a madadina na daga Ƙaura zan ba ku mota da mashin biyu, sai ku je ku samu abubuwa waɗanda za ku ƙara amfani da su domin yaɗa manufofin mai girma gona, saboda kowa ya san menene gwamnati ka yi, kuma inda ba ku kai ba dore yanzu ku kai can. So wannan na yi shi ne don darajar ubana, mai gidana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin mutane su san mina na yi, kuma mu a dole mu ƙaran ma gidan tibin shi ƙarfi kafin kowa. So in gaskiya na ya taimake mu, dole mu ko mu hito mu. So shi yasa kullum muke faɗi, duk wanda aka taimaka in lokacin buki ya zo shirama. So ya muna yanzu ba shi ka yi ba, muka hitowa mu yi, kuma mun huntashe shi da yin komi ga wannan lalura. Duk abin da Allah lura a kawo mana, za mu yi da yadda Allah. So mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sa mai girma Amiru Zurma irin yadda ya bada amsa tare da albishir na taimakon da zai bada da kuma taimakon da ya bada na kyautar mota wadda za a ci gaba da gudanar da aiki da ita a wannan gidan TV da kuma mashin biyu. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatar al'ummar da suke nan da ma al'ummar da ke kallon mu a wannan gidan TV za su taya mu murna tare da kuma godiya, da fatan Allah shi ƙara daga darajar shi.
Darajar mai girma gwamna da darajar mabiyansa, kuma Allah duk abin da zai zama tarnaƙi ga wannan gwamnati Allah ya kare shi, kuma Allah ya kawo ci gaba mai ɗaurewa. Muna godiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Ƙauran Gwandu TV. Mun gode.
KGTV. KGTV,